أعوذ بالله السميع العليم من اللئيم الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم، ومن وهول الشهوات إلى جنات القربات. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Barka mu da sake saduwa a yammacin wannan wuni mai tarin albarka da alkhairi na Talata, daren Laraba, 9 da wata na Rabi'in al-Akhir, bayan hijirar ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1400 shekara 45, wanda ya dace da 24 da wata na 10 watan Oktoba miladiya 2023 idan tarihi ya inganta. Ci gaba da tafsirin Alqur'ani mai girma da muke gabatarwa a kowane mako a wannan masallacin mai tarin albarka na Darul Hadis da yake wannan unguwa ta Tsimitau a wannan gari na Tawa, Jamhuriyar Niger. Kamar da aka saba kowane mako a daidai wannan lokaci tsakanin sallar magariba da sallar isha muna gabatar da tafsirin Alqur'ani mai girma. Yau za mu tashi kan darasi na 76 in Allah ya yarda, darasi na 76 a jerin tafsirin Alqur'ani mai girma kenan na mako mako a cikin wannan sura ta Baqara. A satin da ya gabata mun fassara wani ɓangare daga cikin aya ta 272, faɗin Allah subhanahu wataala, laysa alayka hudahum walakinna Allah yahdi man yasha. Ina ganin nan muka kwana ko arma daga za mu tashi akan wa ma tunfiqu min khairin fali anfusikum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Ubangiji subhanahu wataala yake cewa ma'aikin Allah annabin rahma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce da shi laisa alayka hudahum, shiryar da su baya a hannunka ya ma'aikin Allah, walakin Allah yahdi man yasha, sai dai Allah shine wanda yake shiryar da wanda ya ga dama. Kuma shi wanda Allah ya shiryar da shi to baka da wanda ya iya batar da shi. Jama'a mun fahimta, duk wanda Allah ya datar da shiriya to a duk duniya duk iyawar mai iyawa duk gwanintar gwani to ba zai yiwu ba a ce gashi ya juye da shi in ba Allah ya jare taimakon sa akan sa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala a hurare Allah yana mana bayanin cewa may yahdillahu fa huwal muhtadi wa may yudlil fa ulaika humul khasirun. Wanda Allah ya shiryar, wanda Allah ya dora akan tafarki na shiriya, Allah ce to in kana neman shiryayye a duniya, kintsatse natsatse mutun nagartacce, Allah ce to ka samu.
Amma wa may yudlil, kuma duk wanda Allah ya kaddarawa bata a rayuwa, fa ulaika humul khasirun. Allah ce tabbas wa'annan su ne khasararru, Allah ya kare mu. A wani wurin ma zaka ji Allah yana cewa wa may yahdillah fama lahu min mudil alaysa Allahu bi'azizin dhintiqam. Allah ce wa may yahdillah, duk wanda Allah ya dora akan tafarki na shiriya, Allah ya datar da shi, ya sauwake masa hanyoyin alkhairi a duniya, to Allah ya ce fa huwa fama lahu min mudillin, baka da wanda ya ibatar da shi. Wanda Allah ya dora akan tafarki, duniya in ta taru akan abatar da shi, Allah ce ba za su iya ba. Sai ce alaysa Allahu bi azizin dhintiqa, ashe Allah bai zaman tuba mabuwayi wanda yake kuma dhintiqa mai ramuwar gayya. Allah ya gagari komi, ya gagari kowa. Haka abin da Allah ya rina ya gagari kowa jama'a, ba wanda yake iya masa. Sannan kuma shi Allah dhintiqamu ne wanda yake mai ramuwar gayyar duk wanda ya saba masa. Allah subhanahu wataala ya samu wani lafiya. Kuma wanda Allah ya kaddara wa bata, malam ba yadda zaka iya masa. Dan wallahi da bayanin mai bayani na sa mutun ya fahimci addini ba shiriya bace ta Allah, to ina tabbatar maka da a rayuwa da su Abu Talib suna sahun gaba cikin musulmai, da Abu Jahal yana gaba, da Uqba bin Rabi'a yana gaba. Amma al'amarin ba bayanin ka ba ne ke sa mutun ya shiri, ganin damar Allah ne. Shi yasa Allah ya ce wa may yudillu Allah fama lahu min waliyyin min ba'di. Wanda duk Allah ya batar da shi, Allah ya kaddara masa zama batacce a duniya. Yanzu kaga wanda kake ganin sa da kallon balokin nan, duk abin da zaka yi masa, saboda Allah ya rige ya kaddara masa bacewa, to ba abin da ke birga sa a duniya kamar wannan. Allah ce baka da wanda ya isa wato majibincin lamarin da zai iya jibinta lamarinsa bayan Allah subhanahu wataala. Wa tara adh-dhalimina lamma ra'aw al'azab yaquluna hal ila maraddin min sabil. Allah ce su kafirai suka zalunci kawunan su, ba su shiryu ba akan tafarkin Allah, za su dinga fada a ranar tashin alkiyama, za su ce wai shin akwai hanyar komawa inda muka fito? Babu. Allah ya dace da mu. Sai Allah ce wa ma tunfiqu min khairin, duk abin da kuka ciyar na alkhairi, duk abin da kuka ci na alkhairi, fali anfusikum, Allah ya ce kawunan kuka yiwa. Duk abin da mutun zai ba da a matsayin sadaka, wannan abun ya zamanto dukiya ce ko wani dukiya, Allah ya ce fali anfusikum, ai wannan amfanin abun yana dawowa ne gare ku. Jama'a mun fahimta? Amfanin sadakar da zaka yi ba wai kai ba ne wa Allah, a'a kanka ne kai wa. Ina fatar mun fahimta. Irin wannan bayanin Allah ya sha maimaita sa a Qur'ani. Allah ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa'ati'u wa anfiqu khayran li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Wannan aswatu taghabun kenan ko? Allah ya ce fattaqullaha mastata'tum, ya ku bayin Allah ku ji tsoron Allah gurgurdan iko, ka bi Allah gurgurdan abin da kake yi, abin da baka iya yi Allah bai dora maka ba. Sai Allah ce wasma'u, ku ji abin da Allah yake karantar da ku, ku ji abin da manzon Allah yake karantar da ku, dokokin Allah ku kiyaye, wa ati'u, kuma ku yi wa Allah da'a ko wa manzon Allah da'a. Sai ce wa anfiqu, maganar kenan ko? Sai Allah ce ku ciyar, ku ciyar daga abin da Allah ya baku. Ciyarwan sai Allah ce khairan lakum li anfusikum, alkhairin yana dawowa wa kawunan ku ne. In ka bayar ba wanda zai samu moriyar abun sai kai da ka bayar. Sai Allah ce man yuqa shuha nafsihi, duk wanda Allah ya kare sa ruwar rayuwarsa, Allah ya tsare shi da ruwa a duniya, to fa ulaika humul muflihuna. Wannan ya dace a rayuwa. Allah ya samu na cikin almuflihuna. A Muzammil Allah ce wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Allah ce wa ma tuqaddimu min khairin wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk abunda kuka gabatar na alkhairi wa kawunanku, to Allah ce tajiduhu 'inda Allah, wannan abun idan aka je wajen Allah zaka tarar da shi. Da mutun zai ɗauki jika ɗaya ya bayar sadaka fi sabilillah, idan aka je kiyama wannan jikar Allah zai ɗauko ladar in yayi dan Allah, Allah ya basa. Jama'a mun fahimta? Tajiduhu inda Allah, zaka samu ladar abun wajen Allah subhanahu wataala. Domin a inin kiyama ba kuɗi, babu kuɗin da suke sirkili a kiyama, lada ce Allah yake bayarwa. Sai Allah ce huwa khairan, wannan ciyarwan shine mafi alkhairi. In Allah ya baka ciyar ciyar ciyar, Wa a'zama ajra, kuma in kana neman abin da ke sa mutun ya samu lada mai girma a cikin ayyukan alkhairi ba kamar ciyarwa. Idan kana son ka samu aiki mai dimbin lada a wajen Allah subhanahu wataala, to babu kamar ciyarwa. Shi yasa kaga a wannan ayar Allah ya ta jero a ciyar a ciyar. Shine Allah yake cewa wa ma tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Su masu imani suna ciyarwa ne dan neman yardan Allah. Daga cikin aikin bayun Allah nagartattu, sifa ce ta bayun Allah su ciyar. Haka Allah ya ce walladina fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Sune waɗanda game da dukiyarsu da Allah ya ba su akwai wani haƙƙi sananne da suke ciyarwa, suna baiwa wanda ya tambaya da ma wanda baya iya tambaya, wanda ya tambaya da ma wanda baya iya tambaya, to suna dokawa suna bayarwa. Kuma duk wanda ke bayarwa jama'a, hadisi ya riga ya gabata daga annabin rahma annabi Muhammad cewa mala'iku a kullun suna wa mutumin da yake bayarwa alkhairi. Kuma annabin Allah ya ce wa sahabbai ku jiya da kyau, ba sadaka ba taba yin sadaka ta rage dukiya ba, sadaka ba ta tauye dukiya, bal tana karawa, tana sa albarkar dukiya ne. Idan mutum yana son ya samu albarka a dukiyarsa da rayuwarsa baki ɗaya da zurriyarsa, to ya zamanto mai infaki mai ciyarwa. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya dage a Qur'ani ya ce, shin bazan nuna hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, tace tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Kaga ciyarwa ce ake yi. Allah ce bazan nuna muku ba kasuwanci wanda zai sa ku tsira daga azaba mai radadi, abin da zai sanya in kai sa hannun jari da zaka sa a kamfanin Allah, ka sanya hannun jari a kamfanin Allah wanda in ka sa hannun jari a wannan kamfanin a gobe alkiyama ba yadda za ka shiga huta inji Allah subhanahu wataala. Kamar ka tambayi Allah miye, sai Allah ce tu'minuna billahi. Abu na farin ka zamanto mai imani da gartacce, ka zamanto mai imani da kirki, wa rasuli kuma ka imani da manzansa. Sai ce wato jahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum, sannan kuma ku ciyar ku taimaka da dukiyarku da kuma kawunanku. Ashe ana buƙatar wanda fi kowa alkhairi a inji malamai cikin masu ba da dukiya shine wanda zai ba da dukiyarsa kuma a gansa yana aikatawa, ya fitar da dukiyarsa yana bayarwa. Yanzu kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayar kuma za a gansa sahun gaba yana ya fito wajen yaki. Usman dan Affan zai ɗauki yauni ya bayar ya ciyar, amma kuma yana cikin sahun gaba, bal ma cikin yaƙin da manzon Allah ya tafi ghazwat Badr ne ko ghazwat Uhud ne ko bai je ba. A lokacin matarsa ba ta da lafiya ya tsaya jiya. Jama'a mun fahimta, zaka Allah yake cewa masu imani tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhillah. Su masu imani suna bayarwa ne dan neman yardan Allah, ba dan a ce alhaji wani na yi ba, alhaji wani a'a, ba ma sa son a fada. Wallahi sifa ce ta bayan Allah. Akwai bayan Allah da zai maka alkhairi in ba kai ka fito ka fada ba, wallahi ba wanda zai sani. Arma ka sani akwai bayan Allah za su maka alkhairi in ba kai ka fito ka fada ba, har a tashi kiyama su dai a baki su ba za a ji ba. Amma kuma akwai bita gari bi gari wanda in suka baka kowa tana tashi kafin ka tashi ka je zaka ji an baza, ai wani ya zo nan mu yi masa kaza. Tir da irin wa'annan mutanen, iya abunda zaka samu shine a ba a ce wani ya ma wani kaza shikenan kawai, amma wallahi gaban Allah baka da lada. Allah ya taimake mu da yi dan shi, Allah ka taimake mu da yi dan shi. Sai Allah ce wa ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. Duk abunda kuka ciyar na alkhairi Allah ya ce yuwaffa ilaykum, wannan abun za a mayar muku da kayanku. Yuwaffa ilaykum, Allah subhanahu wataala zai mayar muku, zai cika muku ladar. Allah zai cika ladar wannan abun ba tare da an rage ba. Allah baya tauyewa. Inna Allah la yadhlimu mithqala dharra. Allah baya zalunci da ƙwara azzarra. Dan shi da kansa ce inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Allah ya sanya zalunci haramun a tsaka, ya hana maka zalunci, kuma ya sanya zalunci haramun wa mutane. Daka duk abin da ka aiwatar na alkhairi idan aka tashi alkiyama kakka shiga fargaba da damuwa, wannan abin da ka bayar ladarsa Allah zai cika maka ita, kuma Allah zai baka ita. Allah ya dacar da mu. Allah ce yuwaffa ilaikum, Allah zai cika. Sai Allah yake cewa wa antum la tuzlimun, wa antum la tuzlamun, ku ba za a zalunce ku ba. Wa antum la tuzlamuna, sai zamanto daga ismul maf'ul, ba za a zalunce ku ba.
Ku ba za a zalunce ku ba, wanda zai zalunce ku. A cikin wannan ayar inji malam suka ce ana tabbatar wa Allah subhanahu wataala sifatul wajh a wannan ayar, tunfiquna ibtigha'a wajhi Allah. Ashe Allah subhanahu wataala na da huska, sai dai ya huskar Allah take. Aqidar ahlus sunna wal jamaa ba sa kuce cikin wannan abun. Miye namu shine yarda da yaqini cewa Allah na da huska. Jama'a mun fahimta? Allah subhanahu wataala ya dakar da mu. Sai Allah ya ce aya ta gaba.
للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa lil fuqara'i alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa wama tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Bayan Allah ya ce wama tunfiquna illa ibtigha'a wajhi Allah wama tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum. To kamar ka tambayi Allah, ya Allah in za mu ciyarwa za a bayar? Sai Allah ce lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillah. In za ku ciyar da dukiyarku, to Allah ce ku ciyar, ku sanya dukiyar a hannun talakawa daga cikin musulmai wanda la yastati'u ay uhsiru fi sabilillah, wanda aka katange su aka hana su motsi ta dalilin sun yi imani da Allah. Idan aka ce alhisar shine a sa mutum kaimi, takunkumi. An sanya musu takunkumi ba don kowa ba, ba don komi ba, sai don sun imani da Allah subhanahu wataala. Kusa hatta ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kafin yayi hijira an sa cikin hisar. Mutanen Makka sun sayo manzon Allah cikin takunkumi. Wai dan an sa ya Nijar takunkumi ba mu ba ne farko ba. Eh, kuma kare ya tada maka da hankali, wanda ya fi mu daraja, al'ummar ta fi mu alkhairi a duniya an sanya mata takunkumi, su ne sahabban Annabi Muhammad. Da shi kanshi shugaban halitta na ciki. Aka hana wa manzon Allah saye da sayarwa, ba a sayar musu kuma ba su sayarwa. Duk abin da kake da shi ba za ka sayar ba, kuma duk abin da ake sayarwa a kasuwa kai ba za a sayar maka ba a matsayin ka na musulmi mai imani. In ko kana son a sayar maka ko a sai naka, sai ka baro addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka manzon Allah ya shiga cikin takunkumi tsawon shekara uku. Shekara uku mala arama annabin Allah na cikin hisar. Abun ya kai inda yake, hasu kafirai suna takura, sai ta kai sahabban annabi sun koma cin itace, wallahi kunnan itace, saboda abin da za su ci ya wahala, abin da za su ci babu. Ana ka musu abinci daga ɓoye, har ta kai wasu daga ciki yuwa ta yi sanadiyar ajalin su, saboda sun shiga cikin wani kaimi a rayuwa. To sai Allah ce in zaka ciyar da dukiyarka, wanda suka fi kowa cancantar a baiwa, Allah ce lil fuqara'il ladina uhsiru fi sabilillah. Ku sanya dukiyar a hannun talakawa da aka katange, aka sanya musu takunkumi dalilin Allah subhanahu wataala. La yastati'una darban fil ardi, Allah ce ba sa iya fita su yi tafiya cikin ƙasa su yi kasuwanci, ba sa iya fita su je wajen kasuwanci su yi saye ko sayarwa ko su yi kwadago da za su samu abin da za su ci a da su da iyalinsu, ba za su iya ba saboda jihadi, saboda tafiya wajen ɗaukar kalmar Allah subhanahu wataala. Su balma ba lokacin da za su samu na kasuwanci, sun ba da rayuwarsu gaba ɗaya dan Allah subhanahu wataala. Wajen bai tara ba, bai aje ba, bai ba wani ajiya ba, amma in za a je yaƙi su ne sahun gaba. Kuma gidansa abin da za a ci babu, abin da shi kansa zai ci bai da. Haka za kuma sun yarda cewa fa Allah ba zai kaskantar da su ba, sun yarda abun ba zai tafi a banza ba. Amma mu sai ga mutun yanzu ya tara a ce wa'azi bai iya hita, a ce wa'azi mutun bai iya hita. In kaga mutun ya tashi ya tafi ya mai to taron siyasa ne, amma dai wa'azi kan aikin Allah ba zai iya ba. Allah ya sauke. To su an katange su, la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya tafiya A cikin doron ƙasa don su yi kasuwanci saboda shagalta da harkar jihadi, harkar abin da ya shafi ɗaukar kalmar la ilaha illallah. Yahsabuhumul jahilu aghniya. A wannan halin da suke ciki, jahilai wawaye daga cikin al'umma suna tunanin masu kuɗi ne, saboda la yasaluna an-nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane, ba sa naci wajen tambaya, ba za su ce babu da shinkafa, babu abin da za mu ci. Wallahi sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunya suke ji su zo su ce maka wani ban da abinci gida, shi gane yake ya kawo karar Allah wajen bawansa. Jama'a mun fahimta, sahabin Annabi fa yana jin kunyar ya zo ya ce ma wani fa ban da abin da zan ci, saboda ganin yake kamar ya kawo karar Allah ne a wajen bawansa. Wake ba da abinci? Allah. Sai ka zo ka ce ma wani baka da, sai suna ganin kamar ka karar Allah ne a wajensa, to me zai yi maka abin da shi Allah bai yi ba? Allah ya ce la yasaluna nasa ilhafa, su ba sa nacewa, ba sa nacewa akan tambaya. In kaga sun matsar tambaya, sun tambaya har abun ya kai sun fito fili sun yi bayani, to malam akwai buƙata ne, akwai shiddatul haja. In dai ba abun ya kai ba inda ya kai, to ba za su iya ba. Sai ta kai annabin Allah da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam yana daura duwatsu a cikin sallah dan ya samu sabati a sau. Manzon Allah ba da kansa an taba wata biyu kwana 60 a gidan annabin Allah ba dora tukunya ba. Malam ba dan ba a so a dora ba ne, dan babu abin da za a ci. Annabin rahama wata biyu kwana 60 a gidansa ba a dora abinci ba, wai ba dan akwai ba ne an a'a, saboda ba abin da za a ci ne. Kuma a wannan kwanakin ba wanda manzon Allah ya zai ce ma wani gidana ba abinci, babu shi. Jama'a mun fahimta, babu shi. Allah ce la yasaluna nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane inde ba akwai buƙata ba. Yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, saboda kamun kansu ba sa tambaya, sai ake tsammanin masu kuɗi ne. A sa ko wanda fa yanzu ya ga arama sai ce ka arama ya morewa, har da dan yizgile ce ya dan dire ya dan baji. Wallahi harama ba ga zawu duka izgili ne, saboda bai zo ya ce ba wani bani, sai ana ganin a kawai lahiya launi. Su fa yanzu mutane in baka zuwa kana cewa wani bani, sai kawai lahiya da kake. Haka ne jama'a. To Allah ya karɓa da zuwa mu ce a ba mu. In Allah ya taimake ka da wadatar zuci, to Allah ya yi maka arzikin duniya. Allah ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Ta'rifuhum bisimahum. Allah ce kana gane su, kuna gane su da bisimahum, da sifofin su. Ashe akwai kawanni da suke da su wannan yake da suna su masu imani, da alamat, simat bi ma'ana alamat, da alamar da Allah ya bayani su. La yasaluna nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane bisa nacewa. Wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allah bihi alim. Duk abin da kuke ciyarwa, Allah ce Allah ya san da abin da kuka bayar. Malaman tafsiri a ƙarshen wannan ayar akan su al-Imam al-Qurtubi alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce a wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci wanda ya kamata a baiwa sadaka, a ba su sadaka, ba ana nihin zakka ba, a ba su sadaka, a taimaka musu a rayuwa. Su ne wa'anda suka fi cancanta, kuma sifar su guda shida ce. Allah ya yi bayani a wannan ayar. Da farin Allah ya ce lil fuqara alladhina, kaga Allah ya sifa su da mi? Da talauci, talakawa ne. Waye talaka? Talaka shine muka ce wanda abin da zai ci a wanga wani sai ya nema, bai da shi. Talaka shine wani abin da za a ci a gidansa yau sai ya fito ya nema, in bai fito, in bai samu kuma ka za a kwana da yuwa. Shine talaka. Amma miskini wanda ya aje abincin shekara ɗaya ma miskini ne. Mun bayyana karatun da faɗin su talakawa ne, abin da za su ci sai sun je sun nema. Wallahi mu daga cikin magabata akwai wanda in ya zo yayi buƙatar gidansa, abin da ya saura kawai doka yake ba da fi sabilillah, saboda wai tunanin yake kar aje a kwanta ya kwana da abun da kuɗin, kuma wani ga musulmi ya kwana da yuwa. Ai shi yasa Allah ya ce ruhama bainahum, kai ai da jin radiyallahu anhum, Asa su yi aikin Allah ne. Allah bai yarda da mutum haka kawai ka shakori ba kai gatsi Allah shirye da kai. Ha, dole sai kai aiki. To shine Allah ya ce na farko, na farin lil fuqara'i, sifa su ta farko talakawa ne. Talakawa ne, ba su da ba su aje ba su ba wani ajiya ba. Basu aje ba, ba su baiwa wani ajiya ba. Sifa ta biyu, uhsiru fi sabilillahi, an katange su a tafarkin Allah subhanahu wataala. Su suna nan wajen raye addinin Allah. Kamar misali daga cikin wasu malamai, daga cikin masu karantarwa, sai gaske wani fa gaba ɗaya malam araba tun sallar subahi in ya buɗe majalisi, wannan ya zo da wannan littafin a fara masa har akai azhar ana karatu, har akai azhar. Saboda ma irin malamai magabata yanzu ko akwai su kadan ne mu a nan waje mu, da ba na ce babu ba, akwai hannan nan garin ba akwai ba su wannan aqidar, musamman ma daga cikin sufaye za a zaunar ana karantar da mutane addinin Allah. Kuma fa sai gaske ko dala ba a bayarwa ba, sai gaske ko dala ba a ba su. Su ɗalibai sun hana su tafiya neman kuɗi, kuma ga su da iyali. Irin wannan kaga ya kamata a ce ana kulawa da su. Uhsiru fi sabilillah, duk wanda zai tsare maka diyanka ya tsaya ya karantar da su, kai kana kasuwa, to uhsiru fi sabilillah ne wallahi. An hana shi tafiya neman kuɗi saboda aikin Allah. Sifa ta uku, la yastati'una darban fil ardi, ba sa iya tafiya a ƙasa su dan su nemi kuɗi, ba sa iya fita, su ba su yi wayan kasuwanci ba, wayan su karatu da karantarwa. Sifa ta huɗu, yahsabuhumul jahilu aghniya min at-ta'affuf, jahilai suna tsammanin cewa su masu kuɗi ne saboda wadatar zuci, kamun kai. Kaga wannan na cewa ashe akwai su da haƙuri da kuma kyakkyawan kamun kai, suna da kamun kai. Sannan kuma sifa ta biyar, ta'rifuhum bisimahum, akwai alamun da ake gane su da alamun da Allah ya yi bayani a cikin littafinsa. Sifa ta shida ta ƙarshe, la yasaluna nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane, ba sa tambayar mutane. Jama'a mun fahimta? Abu Dharr al-Ghifari Allah ya kara masa yarda, sahabin Annabi Muhammad, ya ce muna da cikin ahlus sifa talakawa, ya ce idan aka yi marece, idan yammaci ya zo, sai dukkanin mu talakawa sai mu zo garin Madina, sai mu zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bakin ƙofar gidan ma'aikin Allah, saboda shine shugaban masu shugaban musulmai baki ɗaya. Idan muka zo, in lokacin cin abinci yayi, sai manzon Allah ya ce to wani biya da wani gidanka ku ci abinci, wani kai ja wani kuje, wani kai ka bi wani kuje gidansa ku ci abinci. Ko kun fahimta? Haka sahabbai kowa zai je da wani a gidansa dan ya ci abinci. Yace sai mu yi saura mu goma ko mu wani abu haka, sai annabin Allah ya shiga gidansa ya ɗauko abinci, sai mu ci tare da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba sa tambaya, amma annabin Allah ya fahimci halin da suke ciki, kuma sai manzon Allah ya taimaka musu. Saboda wannan shi ake kiran taimakon kai da kai, taimakon musulmi da musulmi, wanda mu wannan yayi karanci a cikin al'ummar mu har ya sanya diyawa daga cikin musulmi suka bar musulunci. Na rantse muku da Allah, billahi alladhi la ilaha illa huwa, yau kinnan akwai wanda in ka bashi kuɗi na barin musulunci kuma kiristanci. Yau in akwai wanda in ka bashi kuɗi, in ka bashi kuɗi, yayi na ga wanda ya ce shi wallahi yana shirye da koma shi'a, in dai har za a zubo mai sefa, ce wallahi duk wani addini na ba ta lokaci shi ba da shi ba, ce shi wallahi can zai komawa, to can zai komawa. Me ya ka wannan? Rashin taimakawa juna a tsakaninmu. Amma wallahi ba ka sahabban annabi suka rayu ba, wallahi ba su rayu haka ba. Yasa Allah ya ce ruhama'u bainahum, suna tausayi wa junansu, suna tausaya wa junansu. Idan aka iro cin abinci sai manzo ya ce ko kwana a masallaci, wurin kwana ma wuya yake musu, sai annabin Allah ya ce ko kwana a masallaci. Da ma a cikin wannan ayar Allah yake cewa yahsabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affuf. To miya al-ifa, miya at-ta'affuf, kamun kai. Akwai buƙatar musammi ne ma'anar kamun kai. An suka ce al-ifatu bi ma'ana al-kaf lughatan. Idan aka ce al-ifa ana nihin kamewa, amma gun yaren na musulunci al-Imam an-Nawawi alaihi rahmatullahi ta'ala ke cewa at-tanazzuhu amma la yubahu wal kaffu anhu, shine kamewa, tsarkaka duk abin da bai halitta ba, duk abin da ba halitta maka ba, to ka tsartu daga wannan abun, ka tiratu da shi, kuma ka kame game da yin sa. Duk Abinda musulunci bai halitta maka ba, to ka riƙe kanka daga kansa, daga wannan abun, kuma ka kare kanka daga abkawa cikin sa, shine kamun kai. Kuma kamun kai ijmal suka ce ashkal ne, na da shakala kala ne. Akwai ifatul jawari, tsare gangar jiki, kamun kai na gangar jiki. Misalin kamun idanunka da kallon haramun, kaga ka kame kanka kenan ko kame jinka da sauraron kida da abin da yake gulma da tsegumi, haka ne. Kare kan jikinka daga abin da zai cutar da shi, irin shan taba ko wata ƙwaya da zai ta'asirantuwa akan jikinka, duka wannan daga cikin kamun kai. Sannan kuma akwai al'ifatu fi kasbil mali, akwai kamun kai wajen neman kuɗi. Ka san wace sana'a za ka yi, domin ba kowace sana'a take halitta musulmi yayi ba. Sannan kuma ka san a kakka kawo komai sai abin da yake halali, duk abin da yake haramun to ka nisanta da haramun. Shi haramun baya halitta ka ci haramun, shi haramun bai halitta ka ci sa. Abu na ku shine al'ifatu anil wuqu'i fil fahisha, ka hana kanka abukawa a cikin alfahisha. Duk wani abu da yake na sabon Allah ne, to ka iya yinka ka tsare rayuwarka. Duk abin da yake na sabon Allah ne, to ka tsare kanka. Yanzu fa wani ya tsare bai cin dukiyar haramun, amma kallon haramun kan shi nan ko ya kware, ya samu digiri a nan. Jama'a mun fahimta, akwai wanda shi a dukiyarsa babu haramun ko ɗaya, amma dai jaraba ta kalle kalle da sauraron kide kide, to ko shi dan ya sara masa a wannan ɓangaren. Kaga bai samu al'ifa ba, bai samu kamun kai ba. Akwai wanda kuma shi a'a baya kallon, baya sauraron kida da waƙa, amma dai kam shi dai kuɗi alhalalu ma halla fi yadihi, abin da yake halal, duk abin da ya shigo haramun ne, bai bambanta tsakanin yankan Allah da kawai duk abin da ya shigo da shi halal ne. Kaga wannan bai da shi ma bai da al'ifa. Akwai wanda kuma shi sabin Allah bal ma birge sai yake. Akwai wanda wallahi in ba ya sabi Allah bai jin daɗi a rayuwa. Akwai wanda in ba sun yi sabon Allah ba ba sa jin daɗi. Kaga wannan ba su da al'ifa. Al'ifa kin nan fa Ubangiji ya ba mu labari da yawa a cikin Alqur'ani. Misali mu ɗauki annabi guda ɗaya kacal, annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam. Annabi Yusuf na cikin annabawan Allah, balma annabi ne wanda Allah ya bashi rabin kyawun al'ummar duniya baki ɗaya. Kuma shi annabi ne, babansa annabi, haka ne, kakansa annabi, kakan babansa annabi, shi jikan annabawa ne. Mun baci karatun? To dan a karanta da mu muhimmancin kamun kai a rayuwa, lokacin da ya zo, lokacin da ya balaga, Allah ce warawatuhu allati huwa fi baitiha an nafsi wa ghallaqat al-abwab wa qalat hayta lak qala ma'adha Allah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Ko ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Har inda Allah yake cewa rabbi yake cewa rabbus sijni ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Wannan ana karantar da mu kamun kai. Matar sarki ce, matar sarki premier dam guda kacal kadirin ta nemi da yayi alfasha da ita. Tace innahu rabbi, ya ce innahu rabbi ahsana mathwaya, ya ce ai mijinki mai gidana ne, yayi min halacci duk abin da ake yayi min, ya kyautata min a rayuwa. Kaga dan halak bai manta alkhairi, dan halak baya manta alkhairi. Yace ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun. Kuma sha'anin Allah in ka ci amana kai zalunci baka ci nasara, baka kai baka ƙarshen ƙwarai. A ƙarshe ta riƙe hukohohi, wastabaq albab, kawai da yaga wannan matar fa da gaske take, sai ruga da gudu zuwa ƙofa. Da ya zo sai suke kofofin suna liƙe. Wa qaddat qamisuhu min duburin, sai ga rigas Annabi Yusuf wajen ya fita sai ta jasa ta baya, sai riga ta tsage. Yana buɗe ƙofar sai ga mijinta ana sheda ta suna shisheka. Ga ai ko jahili ne zai sa wani abu a ransa. Tana ganin ta ce kai ai ga abin da ya faru.
Yayi ƙoƙarin ya keta mata haƙƙi ci mutuncinta. A ƙarshe sarkin da ya nemi da aka dalilai, Annabi Yusuf ya ba da cewa ga wanda ya kamata yi shaida, in kana qamisuhu qudda min duburin ay min qublin fa sadaqat wa huwa min al-kadhibin, wa in kanat qamisuhu qudda min duburin fa kadhabat huwa min as-sadiqin, falamma ra'a qamisuhu qudda min duburin qala innahu min kaydikunna inna kaydakunna azim. Duk da haka saboda kamun kansa sai da tayi dalilin so sa gidan kwaso saboda ya kare kansa. Annabin Allah ne fa. Dan ana ga cewa ashe ta jarabawa ta Allah ya gwada ka zaka iya kama kanka ko ba zaka iya kamewa ba. To yana jaraba kowa, tunda annabawan Allah ba su shiga cikin wannan jarabawa. To me amfanin al'ifa, me amfanin kamun kai jama'a? Aso ce kamun kai da amfani. Daga cikin amfanin kamun kai, wanda duk ya kame kansa da aikin sabon Allah subhanahu wataala ko roko, to zai tashi ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wataala. Annabi Allah ya ce sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu, illa dhilluhu. Mutun guda bakwai Allah na sanya su a unar sa ranar da babu wata una sai unar Allah. Daga ciki sai manzo Allah ya cewa wa rajulun da'at talabatuhu imra'atu zatu mansibin wa jamalin fa qala inni akhafu Allah. Da mutunan da mace kikkiawa son kowa kin wanda bai samu ba ta kira sa zuwa ga albasha da ita, sai ya kama kansa ce shi yana jin tsoron Allah subhanahu wataala. Jama'a mun fahimta, kaga ai kare kai daga cikin abuka cikin musiba ta zina babban kare kai ne ma ko babban kare kai ne. Abu na biyu jama'a, Allah yayi alkawalin taimakon duk wanda yake da niyyar kama kansa. Allah yayi alwashi, ya doka wa kansa alkawali, duk wanda yake son ya kare kansa Allah sai ya taimake sa. Ya tabbata a hadisin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annabin rahama yake cewa thalathatun haqqun ala Allah aunahum, mutun guda uku Allah ya kansa alkawalin zai taimake su a rayuwa. Daga ciki annabi ce al-mukatib alladhi yuridu al-ada, wanda aka saba kuɗi, ba wanda aka saba kuɗi, aka sa masa kuɗi, bawa wanda aka sanya ma kuɗi shi fashi kansa, kuma yana da niyyar ya biya ya fashi kansa, to sai Allah ya taimake sa, ya biya, ya ka masa agaji, ya samu wannan abun. Ko mutum da ake biya bashi, zai ci bashi amma da niyyar da zai biya, kusa akwai wanda zai ci bashi bai da niyyar biya, to wannan Allah bai taimakon shi. Wanda Allah yake taimaka, wanda zai doka da niyyar in ya ci ya biya, to Allah na taimakon sa. Sannan kuma wannaki alladhi yuridu al-afaf, da wanda zai yi aure dan kare mutuncin kansa, musamman ma irin wannan zamanin da muke cike da fitintunu ko yanzu fa ƴan mata suke neman maza, haka ne, musamman ma in ka zamanto ustazu, musamman ma in ka zamanto ustazu, kana ce da geme kana karya hula, kuma ka san ustazi Allah ya taimake su, ba kai mutane da kuka buga kamar ustazai ba. Haka da harambomi sun fi kowa duka buga da wanka. Ko da ko ba ko dala kan ita wannan wankan akwai sa albarkacin alqur'ani kenan ko Allah ya dacar da mu. To duk wanda zai aure da niyyar kama kansa daga zina da kuma sharrin ƴan mata, Allah zai taimaka masa. Duk tsadar da ake fama ta rayuwa da yaunin lefe, sai Allah ya yi sare masa yayi. Sannan kuma wal mujahidu fi sabilillah, da wanda ya fita don taimakon addinin Allah subhanahu wataala. Daga cikin amfanin kamun kai jama'a, shi kamun kai daga cikin abun da ke sa mutum ya samu kurayewar Allah ya cire masa damuwa da bakin ciki, ya kuma samun tsira daga jarrabobi na rayuwa. Idan mutum na da kamun kai, to Allah na taimakon sa bisa makiyarsa, kuma Allah na taimakon sa ya ta cikin jarabawa a rayuwa. Ku karanta kissar mutanen guda uku da suka tafi kogo, ya shiga cikin kogo ya rihe da su. Sun zo biyawa suka shiga kogo, suka yi su fita, ba hanyar fita. Sai ide ta zo ma wanda cewa idan kuna son fita cikin wannan damuwar da musibar, to kowa sai ya roki Allah dalilin aikin da yayi tawassuli da wani aikin alkhairi da yayi a rayuwarsa. Su uku ne, guda ya ce shi mahaifansa yayi ma da'a ya gayi, hadisi na da tsawo. Guda ya ce shi kuma ya ɗauki masu aiki bai biya su ba, wani ya zo daga baya ya ce ya biya sa bayan shekaru, ya biya sa.
Guda na uku ya ce kuma ya Allah, ni akwai dan diyar baffa na tana cikin mafi kyakkyawan mata a ƙasar, kuma ina son ta amma ba da aure ba, da sabon Allah. Ta shiga cikin wani hali na damuwa, sai ta zo na taimaka mata a matsayin ta na dan uwa, matsayina na dan uwanta. Ni kuma ce ba zan ba ta gudunmuwa ba sai na lalata da ita. Ta kiya, ta je ta buga buga ta rasa, ta dawo ta ce ta yarda na ba ta abin da zan ba ta, muka yi jinga. Sai da ya tube gaba dai sai ta fashi da kuka, ta ce bai wani ka ji tsoron Allah, kai ka sanya zobe inda bai kamata ka sanya sa ba. Sai jin tsoron Allah ya kama sa sai ya bari. Yace ya Allah, in na yi wannan din neman yardarka, ya Allah ka san halin da kuke ciki, Allah ka kuranye muna. Nan take sai dutsen ya buɗe suka tai suna tafiya. Ashe kamun kai na daga cikin abun da ke sa in ka shiga jarrabawa sai Allah ya taimake ka. Amma in ka zaman to baka da kamun kai, yanzu na ana haka maka tarko sai a tashi da kai. Ke sa ana son mutun ya zaman to da kamun kai. Abu na huɗu yan uwa, kamun kai game da dukiyar ƴan uwa, dukiyar wasu, daga cikin abun da ke tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali da ma sanya alaka ta yi kyau tsakanin al'umma. Daga lokacin da ka zamanto kana kama kanka da dukiyar ba mutane, ba a sata, ba a ƙwace, sannan kuma masu kuɗi suna taimakawa, sai ga kuma an samu abin nan, an samu daidaito da fahimtar juna wajen samuwar kwanciyar hankali. Da duk abin da ke kare rikici, ɗan bindigan daji bai suke gani ba a yi musu adalci, ko suna ganin kamar an musu cikin wahala suke garkuwa da mutane. Duka wannan ne ka wannan musibar fa. To da ana kwatantawa ko da an kama kai da ba su shiga cikin wannan al'amarin ba. Kuma annabi ya faɗa ce innamal ghina ghinan nafs, abin da ake ce ma wadata ba Allah shi baka milika ba, a'a, abin da Allah ya baka komai ƙarancin sa ka gode wa Allah, kuma kai hamdala, shine wadata, shine wadata. Allah ya datar da mu. Sannan kuma abu na biyar daga cikin amfanin shi kamun kai, al'ifatu amma la yahillu, amma la yahil sababun linnajati yawm al-qiyamah. Mutun ya kama kansa akan abin da baya da ba makawa, abin da yake da sabon Allah ne, to daga cikin abin da zai sa mutun ya tsira a ina al-qiyama, mutun ya kama kansa da abin da yake haramun ne, ka tsare kanka daga abin da yake haramun, to wannan hanya ta samun tsira gobe al-qiyama. Annabin Allah ya faɗa hadisi Imam Tirmidhi, innal halala bayyin wa innal harama bayyin wa bainahuma umurun mushtabihat. Haka ne ko? Halal tana bayyane, haram tana bayyane. Allah yayi bayanin halal, an bayyace mutane haram, tsakanin su akwai ababe masu rikitarwa. Faman taqa shubuhat faqad istabara li dinihi wa irdihi. Duk wanda ya nisanci shubha to ya tsare mutuncinsa kuma ya tsare addininsa, gaban kiyama zai tsira gaban Allah subhanahu wataala. To ƴan uwa, wanda yake zaman to bai da kamun kai, akwai mutane da ba su da kamun kai. Yanzu ne fa kawai abu dan kadan sai ya zo yana ta bara. Kusan bara a cikin musulunci haramun ne. Kuma kadiba cikin addinai gaba ɗaya ba addini wanda yake da ƴan bara da yawa kamar addinin musulunci. Kuma ba addinin da yake fada da bara kamar addinin musulunci. Amma kuma har yanzu abun ƙara tindira yake. Kuma wasu ma galiban wasu ma makareta ne. Ba haka ba ne, galiban wasu ma makareta ne. Shi yasa kullum ina kira ga ƴan bara cewa ni da ni ne president de conseil de ville ko, to wallahi alazim ƴan bara yana samu takis, duk ɗan bara sai ya biya takis. Wallahi saboda akwai ɗan baran da kai da shago yake samu ciniki. Akwai ƴan baran da sun fi masu shaguna samun ciniki. Nan fa garin aka nuna mai ɗan bara mai zuba jika biyar a dashi kullun. Sai waje ɗan kasuwa ne ke zuba a dashi jika biyar kullun. Tsakani fa da Allah, ɗan bara na zuba jika biyar a dashi kullun, da sati jika 35, wata jika nawa kenan? Jika 100 da jika albashin wani ma'aikacin gwamnati. Albashin wani ma'aikacin gwamnati. Sai kaga wannan su ne kamata a dinga sa ma tax da patanti sai su dinga biya. Saboda sun ɗauke shi a matsayin sana'a, a matsayin sana'a. Wani fa gaba ɗaya tebur kis motocin jika biyar ba gaba ɗaya tebur kin, kuma za a zo bawon Allah a matsa musu da tax. Allah ya samu wani lafiya. To daga cikin abun da ke sa mutun ya samu kamun kai a rayuwa shine taqwallah, jin tsoron Allah. Fi kulli halin, a kowane lokaci mutum ya zama mutum mai jin tsoron Allah. Idan ka ji tsoron Allah to zaka samu kamun kai da yardar Allah. Sannan kuma wa khashyatuhu bil ghaibi, ka dinga jin tsoron Allah a ɓoye lokacin da babu kowa, kai ka ji tsoron Allah a ɓoye.
Abu nabi ɗan uwa, daga cikin abun da ke sa mutun ya samu kamun kai, ya zama to mai wadata zuci, shine du'a'ullah, roƙon Allah subhanahu wataala. Ka dinga roƙon Allah, wattadarru'u ilayhi, dan fadanci da mabanci wajen Allah subhanahu wataala. Ka dinga kaskantar da kai ga Allah, bi an yasrifa anhu as-su'a wal fahsha wal fitan, akan Allah ya tsare ka da fada cikin alfahsha da abin da yake mummuna abu da kuma fitina. Shi yasa annabin Allah, annabi Muhammad, yake roƙon Allah, yake cewa Allahumma inni as'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfira. Ya Allah, ina roƙonka ka arzita ni jin tsoronka. Kaga ya samu jin tsoron Allah, as'aluka al-huda wat-tuqa, ina neman ka shiriya. Ya ga shiriya sai a samu jin tsoron Allah. Ya samu tsoron Allah kuma sai a samu al-afaf, sai a samu wattuqa da jin tsoron Allah ko sai a samu kamun kai da kuma wadata. In aka samu kamun kai to kuma wadata za ta zo. Idan mutum ya samu na farin shiriya, to zai ji tsoron Allah subhanahu wataala. In ya ji tsoron Allah, to kuma zai samu kamun kai. In ya samu kamun kai kuma zai samu wadata zuci a rayuwa. To kuma in ya samu wadatar zuci sai Allah shi yahi masa. Mun fahimta ko? To ka dinga roƙon Allah subhanahu wataala ya arzikta ka da qana'a da yarda da abin da Allah ya baka. Komi karanci ka bar hangen wanda ke ya sama gare ka. Haka manzo ce unzuru ila man huwa asfala minkum wala tanzuru ila man huwa fawqakum. Kullun ka dinga dubawa ka baro baya, bar kallon wa ke gaba gare ka. Ka dinga dubo waye baya gare ka. Kana da wani mashin kinka, to sai ka tuna wani mashin kinka fa ya sai nashi guda biyu. In za a sai da mashin kinka, kai mashin kin wani ne guda biyu. Sai ga wani ma bai da mashin, velo ce gare sa. Wani ma velo kin ta kwana ta yi shekara tun ba a hika take ba, kuma shi ta hawar kaya tai. Wani ma kafa da kafa yake tahiya, sai ya ci alhaji diddige ya tafi. Wani shi kuma kafafun da zai takawa ma bai da su. Amma kullun kake tunanin alhaji wani ya biya da wannan motar, wani ya sai sabuwar mota, wani ya gina villa kaza, to sai mutun ya wari ga bai gode ma annabi Allah ya masa, yana ganin kamar Allah bai masa komai ba, ai su wani ke tamoruwa ba da su ba. Ko kun fahimta? To kullun ka dinga dubo wa ka baro baya, dan ka baro maza kuma za sun barka ne rayuwar duniya. Sai an tashi kiyama kullun haka duniya take tafiya. Ka baro maza baya, maza sun barka a baya. Abu na gaba 'yan uwa shine tanshi'atul abna ala tarbiyatul islamiyya. A tarbiyyantar da yara akan tarbiyya ta addinin musulunci, a nuna musu muhimmancin kamun kai da haƙuri. Idan aka shiga cikin jarabawa to haƙuri ake yi. Matsayinka na uba, abinda ka samu ka kawo, to sai ka ce to kun ga iya abinda aka samu. Daga kowanne shi addu'a shi roki Allah, Allah yayi budi. Kuma ka hana su roƙo, dan roƙo babu alkhairi a cikin sa. Haka manzon Allah ya faɗa, ya ce man yasalu an-nas takassuran fa inna ma yasalu jamara. Duk wanda ke roƙon mutane, kaga kai wani bani kaza, kai wani bani kaza, annabin Allah ya ce yana roƙa maka kansa garwashin wuta ne. Wuta yake roƙa maka kansa, yana amsar wuta ne. A wata ruwaya manzon Allah ya ce idan aka tashi kiyama kaga mutumin da bai da tsoka a wuskarsa, to wannan mabaraci ne. Duk wani mabaraci a duniya in bai tuwo ba, in ya tashi kiyama zai tashi huskarsa babu tsoka ko dai sai kashi, inji annabin Allah. Abu na huɗu yan uwa shine kama kai daga cikin hanyar sabon Allah kai aure, musamman irin wannan zamani na fitina ko da mata suke fitowa kasiyatun ariyat ma'ilatin mumilat. Ga su ƴan matan yanzu suke su ne ma ke da maza yanzu, ƴan matan ma su ne ke neman mazan. To kama kanka daga su shine kai aure kawai. Kamun kanka daga afkawa cikin musibar shine ka samu wata ku daidaita. Abu na biyar na ƙarshe, al-bu'd an muqaddimat wa musabbibat al-wuqu' fil mubiqat. Mutun ya yi dukkanin abun da zai sa shi ya afka cikin musiba na sabon Allah subhanahu wataala. Duk wani abu da zai sa ka afka cikin musiba to ka kiyaye shi, ka nisance shi. Duk abun da ka san in kai to sai ka saba ma Allah subhanahu wataala, to ka raba kanka da shi. To Allah subhanahu wataala ke cewa lil fuqara alladhina uhsiru fi sabilillahi la yastati'una darban fil ardi yahsabuhum al-jahilu aghniya'a min at-ta'affuf ta'rifuhum bisimahum. Kuna gane su da sifofinsu. La yas'aluna an-nasa ilhafa, ba sa tambayar mutane bisa nacewa.
Yace wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bihi alim. Duk abin da kuka bayar na dukiya, na alkhairi, na dukiya ko wani abun wanda ba dukiya ba, ko abinci ko kuɗi ko ma baya ce, to Allah ce fa inna Allaha bihi alim, Allah ya san wannan abun. Allah subhanahu wataala ya dace da mu. Sai Allah ya ce aya ta ƙarshe.
الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار سرا وعلانية فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce allazina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa 'alaniyatan falahum ajruhum 'inda rabbihim wala khawfun 'alaihim wala hum yahzanun. Allah ya ce allazina yunfiquna, sifofin masu yin sadaka cikin kowane lokaci, Allah ce su ne suke ciyarwa da dukiyarsu bil-laili wan-nahar, dare da wuni suna ciyarwa. Bayun Allah nagartattu wanda suke ne suke ciyarwa dan Allah, Allah ce yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahar, ba dare ba rana ciyarwa suke yi. Asa akwai wani arama shi ba dare ba rana, wai arama ne shi ba dare ba, kullun Qur'ani ne, ba dare ba shi da ake kuma sai karatun Qur'ani. To su ma wa'annan ba dare ba rana kullun cikin ciyarwa suke yi, har ma ta kai in bai ciyar ba bai jin daɗi. Wallahi akwai wa'anda in ba su yi kyauta ba wallahi ba su jin daɗi a rayuwa. Talmanke suna yi dan Allah kuma Allah ya karɓa. In ba su yi ba sa jin daɗi. To Allah ce suna ciyarwa bil laili wan nahari, dare da wuni. Za a zo wajen su a ce wallahi alhaji kaji kaji, ya doka ya bayar. Wani ya zo da rana ya ce alhaji kaji kaji mata ta asibiti, ya doka ya bayar. Wani zai ce bai da an bai da shinkawa, doka a bashi. Allah ce sirran wa alaniyatan, wasu alkhairin ma akwai suke yi ba wanda ya sani. Wani alkhairin ma sai an kwanta sai ka shiga barci sai a kira ka, wani kana ina, sai a zo ka ai maka wani alkhairi na musamman. Allah ce wa alaniyatan, kuma sun lokacin ma suna bayyanarwa, bayyanarwa ba laifi bace. Suna ciyarwa cikin abun da yake na hanyar Allah subhanahu wataala bil laili wan nahar, dare da rana, sirran wa alaniya, kuma suna koyewa. Wani lokacin kuma su bayyana da ciyarwar, wani lokacin kuma sai ayi abun a ɓoye, wani lokacin kuma sai ayi a bayyane. Yanzu misali, so da yawa za mu sa karatu sai ga an ce ai mala an kale tafai, wani ya sai ko wani bawon Allah ya sai. Sai a kare karatu baka ma san kowa ya sai littafin ba. Na taba shekara 3 ina wa'azi cikin rediyo Rahama Arama, shekara 3 aka bai kuɗin tafsir ba taba san wanda bai kuɗin tafsirin nan ba. Shekara 3 wallahi ana sa karatu ba taba sani ba. Na tambaya ga ce mala ya ce kada a gai, ya ce dan Allah, ya ce wallahi ya ce kada a gai, yayi da fi sabilillah sirran wa alaniya. Wani abu kuma za a faɗa maka a ce wani ne ya kamata mu yi, ce ai wani ya kamata ai kaza. Akwai wanda wallahi duk littafin da muke buƙata ko nawa yake muka ga wasu za a sai littafi. Mun fahimta sirran wa alaniya. Akwai wanda za a zo mu lokacin da za mu je wajen wa'azi, akwai wasu daga cikin ƴan uwa wanda duk in za a je wajen wa'azi mota yake bayarwa ya ba sa isa su kuma ya ɗauki shekare ba da ce mallan Allah ya kiyaye mu dai muna nan muna abun nan. Ce Alhaji a ci gaba da nema mu kuwar mu je mu yado da wannan. Eh muka tashi muka je gaba da duk sai a samu matsala da ufa talib wal madlubi kenan. Eh gwara ku kuwa ke da mu wake can. Kun ba ci karatun sai Allah yake cewa falahum ajruhum inda rabbihim. Masu wannan sifar, masu ciyarwa dan Allah, suna bar dukiyarsu cikin addinin Allah dare da rana, kuma su bayyanar ko su ɓoye, Allah ce to lahum ajruhum inda rabbihim. Baka isa ka bata musu ladar su a wajen Allah ba, ladar da Allah ya tanada musu ita. Lahum ajruhum inda rabbihim, suna da ladar su a wajen Allah subhanahu wataala. Ladan kuma ba karamar falada, mai girma, mai girma. Sai ce wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Ba su jin tsoro, ba wani tsoro suke ji dan su je sun bar duniya sun bar ayansu, Allah zai kula musu da su saboda sun kula addinin Allah. Jama'a mun fahimta, ba sa jin tsoron komi a rayuwa dan sun doki sun za su barin duniyar saboda sun kula addinin Allah. Lokacin da ba sai Allah ya kula da baya gare su. Sai ce kuma walahum yahzanun, kun ba za su shiga cikin damuwa ba, ba su tsoro ba a yinin alkiyama, ba abin da zai tara musu da hankali, ba abin da zai tara musu hankali gaban Allah subhanahu wataala. Sannan kuma ba sa fargaba, ba sa damuwa game da ayyan da suka bari a rayuwa ta duniya. Allah subhanahu wataala ya datar da mu.
Kaga wannan haka ake so mutun ya zamanto a rayuwa, ya zamanto mai ka gudunmuwa wa addinin Allah subhanahu wataala. In Allah ya yi maka ni'ima, to ka gode wa Allah bisa wannan ni'imar, addinin Allah ya sa Allah ya maka ni'ima. Da haka sahabban annabi suka rayu har addini ya iso wajen mu. Kuma kullum abu da nake faɗa, kada mu yi tunanin taimaka ma addinin Allah sai masu kuɗi kadai. Wannan babban kuskure ne a rayuwa, babban kuskure ne kace wai dole sai mai kuɗi zai. A'a, kowa ma zai iya yi. Dan duk cikin nan ba wanda ake ba shinkafa gidan shi in wata yayi, kowa shi ke kula da gidansa ko? To ka iya kula da gidanka, ka sai shinkafa har da naman miya, abinda zaka ɗaukar jika 5 jika 10 ka baiwa Allah kuma sai gagare ka. Ka iya zuba adashi amma ba ka iya zuba adashi ta kiyama. Ya kamata mu shiga cikin taitayin kan. Akwai wanda ba kawai sai ce ai to su alhaji ya kamata su yi, wai su alhaji, wai shi kaga su alhaji suke son aljanna, shi baya son aljanna. Da haka aikin Allah bai takaita ba akan alhazai. Akwai abu da dole in ta tashi sai a ce alhazai su za su yi, eh, amma akwai abin da kuma kaka jira sai alhajin yayi. Da irin wannan ne masu ce idan mutum Allah ya bashi kadan baya iya bayarwa, to ko da yawa Allah ya bashi ba zai iya bayarwa ba. In kaga mutum Allah ya bashi bai iya bayarwa, to ko da yawa Allah ya bashi ba zai iya bayarwa ba. To kuma in Allah ya yi ka mai bayarwa ko, wallahi ka gode wa Allah, Allah na son ka da alkhairi. Dan wasu alkhairin ma da zaka yi, wani alkhairin da zaka yi wa mutum da zai zo wani baka ma san shi ba, ka zo kai masa alkhairi, na rantse maka da Allah wani ba mutum ba ne. Wallahi alazim wasu ba mutane ba ne, wasu kawai wasu aljannu ne Allah ke gwada mutane da su, wasu ma mala'iku ne Allah zai turo. Son Allah yake wai in ka je kiyaman dai aljannan ka shiga. Shi yasa iya la tahqiranna min al-ma'ruf shay'a, aikin alkhairi ko ya yake kaka rena shi. In aka ce aikin alkhairi ne, duk abin da ka mallaka to yi ƙoƙari naka yaki za a je malam Jabir. Annabi ya ce kowa ya kawo abin da yake da shi. Wani sahabi ya rasa abin da zai bayarwa, ya je gidansa ya bincika kaf abin da ke da kai kwarar dabino guda uku, kwalar dabino guda uku, dabino guda uku ya doko ya zo wajen annabin Allah yana cikin jin daɗi. Sai aka samu su munafikai a majalisa cewa jibo wai dabino ya kawo manzo Allah, dabino kaza, dabino kaza. Annabin Allah ce na rantse da Allah, na rantse da Allah, wannan dabino ya ka dora sa ya fi dutsen Uhud yauni a cikin sakili wajen Allah subhanahu wataala. Da ikhlasi yayi, ba yawan abun ba, yidan Allah subhanahu wataala kawai, ba yawan ba, ba da kadan kai dan neman yardan Allah. Kuma daga cikin hanyar Allah ya biya mutum buƙata a rayuwa shine kai wa Allah aiki, ka ba da dukiyarka ko wani abu da ka mallaka sai ka roki Allah ta wannan abu, kace ya Allah kaga na yi abu kaza, ya Allah ina nema ni ma kai min abu kaza. Allah ya datar da mu. Abun da mun ka faɗa ya zama to gaskiya, Allah ya ba mu lada. Kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya sanya alkhairi a rayuwarmu, Allah ya sanya albarka a zuriyarmu, Allah ya sanya albarka a kasuwancinmu, Allah ya sanya albarka a sana'armu baki ɗaya. Wayanda ba sa da sana'ar Allah ya ba su mai albarka. Allah ya datar da mu, ya sanya alkhairi a rayuwarmu. Wannan ƙasar ta muna kare mata addu'a, Allah ya tsare ta da tsarewarsa, Allah ya kare ta da kariyarsa, Allah ya iya wani abin da ba ma iya kawunan mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.